Assalamu alaikum warahmatullah ‘yan uwa, barkamu da wannan lokacin, da fatan kuna lafiya. A wannan bidiyon na zaɓo muku wasu application guda biyu ne wanda na tabbata da za su burge ku kuma za su amfane ku a rayuwarku na yau da kullum. Wannan application ɗin sama da mutum biliyan 1 sun ɗauko shi, wanda na tabbata da kuma zai amfane ku, dan shi na kawo muku. Application ɗin nan zai taimaka maka wurin ajiye contact ɗinka. Misali, wurin ajiye lambobinka. Wata ran za ka ga mutum da wayar shi ta ɓace, shikenan ya rasa lambobinsa, ko kuma layin shi ya ɓace, shikenan ya rasa lambobinsa, lambobin wasu da yawa zai rasa. Dan shi na kawo muku wannan application ɗin, dan zai taimaka maka wurin ajiye lambobinka, ko da a ce wayarka ta ɓace, ko da ma menene, duk wani abu dai lambobinka suna nan. Da fara abin da za ka yi kawai, ka tabbatar da cewa kana da akwai email cikin wayarka. Bayan akwai email cikin wayarka, za ka zo ka yi searching wannan Google Contact. Bayan ka sauke shi, za ka je Google Play Store ko ka je App Store na iPhone, iPhone kake amfani da shi, za ka sauke wannan application ɗin. Da fara da ka shigo, ga fuskan application ɗin nan, kana taɓa shi zai kawo ka haka. Da fara da ya kawo ka, application ɗin yana da sauƙin aiki. Kana danna wannan plus ɗin, za ka yi adding ɗin wani contact, duk wani contact da kake so, in ma har da hoto, in kuma suna ne kawai, za ka sa sunan wanda kake so a nan, sannan ka sa number shi a nan, gashi nan. Ko ma ƙila in yana da email kana iya sa, ya danganta, in ma hoton shi kake so ka sa don ka gane, za ka iya sa. Ok, application ɗin nan bayan ka fito, misali a ce kana so ka canza wani email, ƙila wannan ya cika, balantana ma yana ɗaukan abubuwa da yawa. Misali, ƙila kana so ka sa lambobinka da yawa a cikin different email, za ka danna nan inda ka ga nan an sa hoton nan. Bayan ka danna nan, za ka danna add another account. In ka sa wani Gmail ɗin, still za ka iya ajiye lambobinka cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Ok yan uwa, yawwa, application ɗinmu na biyu kuma shine wato yadda za ka ajiye status ɗinka. Misali, wata ran za ka ga a WhatsApp mutum ya an yi status, yana so ya saving ɗin shi, amma ba bai da zai, sai ya je ya wani download ɗin wani status, sai ba wannan duk wahala ne. Na tabbata da cewa dukkaninku kuna amfani da wannan application ɗin mai suna Xender, wanda na tabbata da kowanku yana ture-ture a wajen abokan shi da yan uwa. Da fari da ka shigo Xender haka kamar haka, za ka shigo nan. Misali, in ka shigo Xender ka kai haka take, za ka shigo nan inda aka sa social ɗin nan. Bayan ka danna social ɗin nan kamar haka, sai ka danna nan status. Kana danna status ɗin nan, inda ku gani gashi nan, za ku lura gashi nan daga sama, za ku ga an sa status. Daga zaran ka danna shi, zai kai ka direct cikin status ɗinka, sai ka yi saving ɗin status ɗinka. Kana danna shi, zai kai ka WhatsApp ɗinka direct cikin status. Da ka gama kallon bidiyon nan, ya riga ya saving cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Ok yan uwa, duka duka bidiyon na ma'ana da sa'aya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, ku danna mana alamar like, sannan ku yi share wannan bidiyon domin sauran yan uwa da wasu amfana. Kada ku mance ku yi subscribing, ku yi liking, ku yi share, domin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa har ma mu ƙara kawo muku wasu bidiyo wanda za su burge ku sannan su ilmantar da ku. A daidai nan nake cewa wassalamu alaikum.